Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 13. Kallonta ya ce, na kira ki ya fi sau 100 amma kin ki ɗauka. In dan laifin da ne miki ne, ai na nemi yafiyarki. Kuma babu ɗan adam da baya yin kuskure. Me yasa ba za ki yafe min ba, ki manta abin da ya faru bayan Allah ma muna mishi laifi. Ya yafe mana. Shiru ta mishi bata ce komai ba. Ban taɓa sanin haka ke ba, kallon kallon simple nake miki. Amma kuma kin nuna min ba haka kike ba. Allah ya sani ban miki komai ba sai da hujja. Amma yanzu mu manta da komai da ya wuce, mu ci gaba da kasancewa kamar yaya da ƙanwa cikin kulawa da soyayya. Ki yafe mun sannan ki manta da komai. Bai san me yasa har yanzu yake magana su ci gaba da alaka matsayin yaya da ƙanwa ba. Bayan yanzu a level 2 take kamar yadda ya ce, sai dai a yanzu ya ƙi ya ce komai. Dan gani yake kamar in ya faɗa hakan ma ita za ta cutu. Kwana biyun nan da abin ne ya faru, ita kaɗai ta san irin halin da take ciki. Kuma ba don komai ba sai na abin da ya faru tsakaninsu. Ba za ta bari wannan damar ta kubce mata ba. Ni ban yi fushi ba, kawai dai na ja gefe ne. Saboda ba ka son ka ci gaba da rayuwa da ni, shi yasa na janye. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Saboda me kike wannan tunanin? Ko a mafarki ba zan so ki bar rayuwata ba. Yanzu dai shikenan mun shirya ko? Kuma ba za mu sake yin haka ba. Insha Allah. To mu kulla, ya faɗa yana miƙa mata ɗan ƙaramin yatsansa. Da murmushi a fuskarta ta miƙa masa nata a ƙaramin yatsan, suka sarƙe cikin juna. Fuskokinsu ɗauke da murmushin farin ciki. Tun daga ranar suka koma kamar da har ma fiye, sai dai ta rage zuwa gidansu don takanas Umma ta kira ta har gida ta zaunar da ita tare da mata faɗa kamar dai uwa da ƴarta, inda a nan ta kwatanta mata ya kamata ta riƙa jan ajinta ta hanyar ɗauke ƙafarta daga gidansu. A inda ta sanar da ita, ita ɗin kadara ce mai tsada, don haka shi zai riƙa zuwa gidansu ba ita ta riƙa binsa ba. Takan je gaisar da Umma amma sai baya na haka kafin ya dawo ta bar gidan. Ko da ya mata complaint ɗin rashin zuwanta gidansu yanzu, uzurin karatu ta bashi. Haka ma Umma da ya mata magana haka ta ce mishi. Bai kamata a dama ta dinga yawo gidan saurayi ba. A ƙa'ida kai ne za ka rinƙa binta. Kuma ni na ji daɗin hakan. Don ko ‘yata ce ba zan so ta dinga bin wani gidansu ba. Wannan ce amsar da Umma ta bashi. Kalmar saurayi da ta saka cikin kalaman nata bai ɗauke ta a bakin komai ba face nufinta matsayin da ma'anar da take nufi kenan. Tun daga rana kuma shi yake zuwa gidansu kusan duk bayan kwana 2 har zuwa lokacin da ya tafi Adamawa. Daren washe garin ranar da zai tafi sai kusan 9 ya tafi. Haka sun yi sallama fiye da sau 4 amma ya kasa tafiya. Haka ita ma take sake zaunar da shi zaman hira don ba ta so ya tafi. Sai da Mama Gaji ta yi tsaye a kansa sannan ya tafi, ita kuma ta dawo gida tana turo baki. Karɓewar ta mama ta yi don ta san in ta bar mata ita a hannunta waya za ta rasa, gashi kuma tana son ta samu bacci sosai. Kasancewar goben suna da test. Da gunguni da gome ta shige ɗakin Mama Gaji ta ce a nan za ta kwana ranar. Gado Mama Gaji ta nuna mata akan ta kwanta don ta san rigima take ji, ta kuma ko me za ta yi yau ba za ta ba da wayar ba sai gobe. Washe gari sai ta gama shirin makaranta tsaf sannan mama ta maida mata wayar. Abinci ta ta tsatsaye ta yi musu sallama ta fita. Ji take kamar ta biya ta gidansu ta ganshi, sai dai maganganun Umma su suka hana ta hakan. Dole ta haƙura ta wuce makaranta.
Tana fitowa daga hotel ta kira shi, ya ce mata suna hanya. Hira suka ɗan yi kafin ta kashe don tana da lacca lokacin. Yana sauka ya kira ta lokacin sun fito daga lakcar da suka shiga. Waje ta samu ta zauna inda za su ji daɗin hira sai da suka gama. Ta yi mishi sallama kan ya je ya huta, sannan ita kuma ta fita ta hau napep ta tafi gida. Kwanan shi 2 ya reporting zuwa wajen da aka yi posting ɗin shi. Federal College of Education Yola aka tura shi, inda zai ɗauki NCE 1 da 2 akan computer science. Ko da ya shiga class, video call ya kira ta tare da sauran wayar, sannan ya shiga musu lecture ɗin cikin nutsuwa. Gabaki ɗaya tsit hall ɗin ya kamar ba kowa a ciki, yayin da ita ma tana can gefe take gani da jin komai, kuma ita ma ta ƙaru nan ta yi missing ɗin wasu abubuwa tun a level 1. Sai da ya gama ya ɗebe kayan sa tare da fita daga class ɗin, sannan ya kashe kiran. Bayan ya yi mata sallama, zuciyarta cike da farin ciki ta amsa shi lokacin da ta sashi kasancewa su ma'aurata kwana kusa da ya gama service ɗin shi nan ba fi za ta sa ya sama mishi aiki. Haka suka ci gaba da rayuwar cikin kaffa kaffa da kula da juna. Sai dai fari yau sunan su a wajen juna bai canja ba daga Yaya Friend da kuma Lili. Duk da ita ta da canja mishi suna zuwa wani daban na soyayya, amma ta bar shi a ranta zuwa lokacin da zai fallasa mata abin da yake ji dangane da ita, wanda ba makawa ta san so ne. La'asar ce sakaliya. Garin babu rana ko ɗaya, ko ina liblib gwanin ban sha'awa. Zagaye yake cikin supermarket ɗin don duba abin da ya kashi, wato turaren shi da ya kare. Ɗauka yana jujjuya a hannunsa cikin son tabbatar da original ne. Don an yi fake ɗinsa da in ba wanda ya sani sosai ba wanda zai iya ganewa. A lokacin ta zo wucewa cikin kyakkyawan hijabinta da ya karɓi wa fulata na fuskarta. Ya sake fito da haskenta kasancewar shi brown. Muryarta lokacin da take ba kanwata amsar tambayar ta mata ce ta shiga cikin kunnensa ta zarce cikin zuciyarsa. Ko kafin ya juya tuni sun yi gaba abin hakan ya sa bai samu nasarar ganin ta ba. A wajen biyan kuɗin suka da lokacin da take gaya wa mai tirar kuɗin PIN ɗin ATM ɗinta don ya ciri kuɗin da suka yi siyayya. Ko da ya sauke idanuwansa kan fuskarta, sai ya ji kamar wanda ake tunkuɗa zuciyar shi ga son yi mata magana. Hakan ya sa ya biya kuɗin sa gurguje sannan ya bi bayan su. A daidaita ce da take tsaye tuntuni suka shiga, alamun drop suka ɗauka. Shi kuma ya rufa musu baya. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya tabbatar da gidan da suka shiga kafin ya bawa mai abin hawan umarni ya komar da shi cikin makarantar inda aka ba su gidaje. Bai san me ke shirin faruwa da shi ba wannan yammacin, sai dai kawai fuskarta da muryarta sun kasa bacewa a cikin kwakwalwarsa, sai tunaninta yake. Duk yanda ya so daurewa kasa waye. Washe gari sai da ya bi yarinyar gidansu wasu wasa. Daga wannan zuwan kamar wanda aka buɗe ƙofa, shi kenan ya samu dama. Duk sanda ba shi da aiki can yake tafiya. Da alama kuma ya samu karɓuwa wajen yarinyar mai suna Shamsiya, dan da fara'a da komai take karɓar shi. Sai daga baya gane ba komai ya ja hankalin sakanta ba face nutsuwarta. A rayuwa yana son ganin kamilalliyar mace kuma nutsatsiya, kuma tabbas Shamsiya ta haɗa duka biyun. Kwana 2 ban samu yin waya sosai da sosai da Hadiya kamar da ba, bata kuma damu ba don ta mishi uzurin sanin aiki yake yi. Yanzu ma ba haka kawai kiranta ba. Ya so sanar da ita batun Siya, sai dai ya bar shi a surprise zai mata in ya dawo. Don wata ɗaya da sati ɗaya za su yi su tafi hutun first semester. 'Yan gidan su Siya ba wanda bai san da shi ba, don tana da ƙannai guda huɗu. Satinsa 3 da fara zuwa, babanta ya ce bai son zance, in har santa yake yi To kawai turo magabatansa a yi magana, don shi bai yarda da wannan hirar ba. A sati 3 ai gwargwaro sun fahimci juna, sun kuma aminta da kasancewa tare da kasancewarsu tare. In har ba yaudarar ta zai ba, to ya aiko mahaifansa. Ranar ya daɗe a kwance cikin tunani, shi ya kai kansa a gidansa, amma yanzu sai yake jin kamar dama ba son ta yake ba. Don lokacin da mahaifinta ke maganar magabata, wani irin faɗuwa gabansa ya yi, sai da ya rintse idonsa sosai. Ranar da aka yi kwana cikin tunanin menene mafita, kafin daga bisani yanke shawarar da yake gani ita ce daidai. Ko da safe waya ya ɗauka ya shiga kiran Umma, don a shawarar da ya yanke ya shirya tura gidan nasu, don yarinyar ba ta da wata matsala. Tana da nutsuwa da tarbiyya sosai, ga kuma ilimin addini da take da shi. Na zamanin ma tana da daidai gwargwado don wannan shekarar ta yi wa. Amma mahaifinta ya ce sai dai ta ci gaba da karatu a ɗakin mijinta. Ko da Umma ta gama sauraron batun sa sosai ranta ya ɓaci. Me Haidar ke son komawa ne? Daga ya je Yola ya ga kyawawan 'yan mata shine kawai ya ajiye Diya yarinyar take matuƙar son shi. Shi ma haka ko kuwa da ya dama yaudarar ta yake. Ban gane wannan rainin hankalin naka ba Aliyu, me kake so ka ce mai? Ɗan jin yayi daga can jin yau ta kira sunansa, wanda da alama ranta ya kai makura wajen ɓaci. Dan ba ta fiye faɗan sunansa haka nan ba, kasancewar sunan mahaifinta ne. Ki yi haƙuri Umma, bai kamata in nemi aure ina cikin halin bautar ƙasa ba, sai dai babanta ne ya matsa mani domin gani yake kamar yaudarar ta zan yi. Dole ya wannan tunanin mana, dan ka zama cikakken mayaudari Aliyu. In ba yaudara ba, ita kuma Sadiyar me kake nufi da ita? Kana nufin ka ɓata mata lokaci a banza, yanzu kuma zaka nemi auren ka? Kai ba ma yarda da kai ba yanzu. Faɗa min, ka taɓa yin mu'amala da mace ne? Kaga faɗa mini, ka taɓa yin mu'amala da Sadiya, shi yasa yanzu zaka guje ta ko? Saboda ka samu abin da kake so ko? Da wani irin sauri Haidar ya zabura da kwanciyar da yake zauna daidai akan katifarsa jin wannan mummunan magana da buga bakin mahaifiyar tasa. Na rantse miki da girman Allah da ya halicci duniya da abin da ke cikin ta, ban taɓa kwatanta hakan ba ga kowace ƴa mace ba, balle kuma ita. Kuma ban yaudari Diya ba saboda ba soyayya muke ba. Ke kika ce ita ɗin ƙanwata ce, kuma a haka na karɓe ta, kuma akan haka muke har yau. In ba ki yarda ma za ki iya kiranta ki tambaye ta. Kawai dai saƙuwar da ke tsakanin mu ce yasa har kuke tunanin soyayya muke, kuma ba haka ba ne, abota ce fa kawai. Sosai jikin Umma ya sanyi, ta sani iya gaskiyarsa ya faɗa mata, tunda har ya rantse, sai dai bata yarda abota ba ce. Ta fi yarda da soyayya ce dai, sai dai ɓoyayya da su ma ba su gane akwai ta ba. Ba za ta hana shi auren Shamsiya ba, dan in ta hakan ba ta yi wa yarinya adalci ba, dan ba ta san wani irin so take yi waɗannan ta ba. Sai dai ta san lokaci ya kusa da ɓoyayyar soyayyar da ke tsakaninsu za ta fito fili, kuma za ta yi farin ciki in hakan ya faru, don Haidar mijin mace huɗu ne kamar yadda addini ya ba shi dama. So zai iya auren Diya a lokacin. Shikenan, insha Allah zan sanar da kawunka. Sai su shirya su je, amma dai kar su saka lokaci kusa. Su bari zuwa nan da watanni 5 ɗin da za ka ƙare bautar ƙasa sai a yi aiki. Kuma na san insha Allah ba zai gagara ba. Ko mijin Maryamu ƙanwarta da ta zo kwanaki zai samar maka aiki. Allah ya ba da sa'a ya kuma sanya alkhairi. Amin Umma, amma dan Allah kar wanda ya faɗa wa Lili, ina son na yi mata surprise ne. Ɗan jin Umma ta tana juya magana, ko bai ci haka ba ita ba za ta iya faɗa mata ba. Domin alamu sun nuna ba ƙaramin so take wa Haidar ba, don haka shi da ya ɗebo aikin sai ya sauke, amma ba ita ba. Da haka ya sallama da Umma, sannan ya kira Anti Sadiqa, ita ma ya yi magana da ita. Ita ma ta sha mamakin jin cewa zai auri wata ba Diya ba. Ko da ya mata bayani, ita ba kamar Umma ba ta ji daɗi ba, sai dai ta mishi fatan alkhairi. Safiya ya ce ta ba wa don ya santa Dan ya san tana kusa, kuma a yanda ya san surutun yarinyar tsaf za ta fesa wa Diya. Shi kuma ya fi sanya mata surprise duk sanda ya koma. Sosai ya gargaɗe ta, ta amsa mashi cikin rashin jin daɗi. Don ko da bai mata hakan ba, da sai ta kira ta ta faɗa mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.